Duk wanda ya samu wannan sirrin, kada ka yi wasa da shi, domin wallahi wannan sirrin mujarrabi ne, wallahi tallahi billahi wannan sirrin mujarrabi ne. Na yi, na yi, na yi, na yi, na yi wannan sirrin ya fi a irga. To wallahi, an ce ajiya maganin wata rana, ban yi niyyar bayarwa ba. To amma wani ɗan uwa da ya ziyarce ni har gida wani lokaci, na ɗauki wannan sirrin na bashi, ya je ya buga, tuni ya sha kwana. Wallahi da kansa ya ƙara dawowa gida, ya zo ya mun godiya. To wallahi a yau ɗin nan sai ya ce, "Malam, dan Allah, dan soyayyarka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a taimaka a ba mutane sirrin nan saboda halin da ake ciki yanzu a rayuwa Najeriya da kuma ƙasashen waje, Hausa mu da suke a ƙasashen waje, domin samun abin da za a dogara da kai." Domin wannan addu'ar in dai ka riƙe ta, in dai ka riƙe ta, wallahi za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki tun a ranar da kai ma, wallahi sai ka ga ijaba. Eh, sai ka ga ijaba tun a ranar da ka yi. Saboda haka za mu yi bayanin yadda za a aikata ta da kuma yadda za a yi a wajen yin aikin nata cikin yardar Allah. Amma kafin mu yi bayanin, muna ƙara sanar da ku makarantar nan dai tana nan, ana dab da fara karatu. Ana dab da fara karatu. Makaranta ta koyon karatun ilimin ramli da hisabi da ɗabi'ar tauraro da komai. Za mu yi ƙoƙari cikin yardar Allah a mu fahimtar da ku yanda mutum zai yi ya zuba taurarinsa da yanda zai gane kowanne tauraro ga gidansa, ga abin da yake ɗauka, ga abin da ya ƙunsa, in Allah ya so ya yarda. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'u bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta cikin yardar Allah. Yau ma za mu yi bayani akan wannan addu'a domin neman rufin asiri ko dawwamammen arziki a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba komai ne ya sa hankalinmu ya ɗan karkata akan kawo waɗannan ba, saboda hali na rayuwa da mutane suke ciki. Tasarifin wannan addu'ar za ka yi, malam, ba turare za ka siya ba, ba da turare za ka yi ba. Duk wanda yake so Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi arziki dawwamamme, idan baka da jari, ka samu jarin da za ka yi kasuwa. Idan kuma jarin naka ƙarami ne, kana so ya girmama, to ɗan uwa, ka tsaya ka saurare ni. Wallahi ko kamfani kake da shi, ka buga wannan aikin, za ka ga yanda kamfaninka zai ɗaukaka a ɗan ƙaramin lokaci cikin yardar Allah. Ana samun ganyen gamji, ganyen gamji, ganyen gamji guda 11. Idan ka je a gindin wannan gamjin, duk ganyen da ka tarar ya faɗo ya kalli sama, ma'ana cikinsa ya kalli sama, ba wai ya kifa ba. An gane? Ba bayansa ne ke kallon sama ba, cikinsa ne ke kallon sama. To sai ka ɗauke su guda 11. Ko da busassu ne, ko da ɗanyu ne. Amma dai son samu busassun ma, idan ka ɗauko su, sai ka zo gida ka yi alwala, ka yi sallah raka'a huɗu. Kowace raka'a Fatiha da Alam Nasharaha, Fatiha da Alam Nasharaha, ƙafa bakwai bakwai. Idan ka gama, kai salatin Annabi cikin carbi, istighfari cikin carbi, la ilaha illallah cikin carbi. Sai ka karanta wannan addu'a ƙafa 11, ma'ana a jikin wannan ganyen da ka samo duk guda ɗaya sai ka ɗauke shi, sai ka karanta. Ga ta nan za mu karanta kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana arina allazina adallana minal jinni wal insi naj'al lahuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalina. An gane ko?
Sai ka tofa a jikin ganye guda ɗaya, sai ka ajiye, sai ka ƙara ɗauko wani ka karanta rabbana arinal ladina adallana minal jinni wal insi naj'al lahuma tahtan aqdamina liyakuna minal asfalina. Sai ka tofa a jikin ganye ɗaya, sai ka ƙara ɗauko wani rabbana arinal ladina adallana minal jinni wal insi naj'al lahuma tahtan aqdamina liyakuna minal asfalina. Sai ka tofa a jikin ganye ɗaya. Sai ka ƙara ɗauko ɗaya ganyen, rabbana arina alladhina adallana minal jinni wal insi naj'al lahuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalina. Sai ka ƙara tofawa. Duka waɗannan ganyayyakin guda 11 nan da ka samu, kowanne ka tofa masa, kaga an sami kafa 11 kenan, ganye guda 11. To sai ka sami wuta, sai ka ɗauko garwashi ko kuma ka ɗauko a wutanka dai, sai ka ƙyatta. Idan ka kunna wannan ganyen, abin da ake buƙata gabaki ɗayansu su ƙone, gaba ɗaya ya ƙone wannan ganyen. So kaga san samu busasshe kenan. To idan wannan ganyen ya ƙone, ka gama aikinka. To kan sai a ɗebe ta a je a gidan tururuwa a zubar da ita, ko a haƙa rami guri mai kyau, gurin da ba najasa, sai a binne ta. Za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Ga waɗanda suke da buƙatar magunguna da muke sayarwa, za a iya mana magana ta WhatsApp. Saboda ƙarancin lokaci ba za mu samu damar zayyano magungunan ba, amma idan an yi addu'a, kada a manta mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurinmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba. Haza.